White Blood Multimedia a gaido namba ɗaya ku ne cikin duniya, labaran ku ne gaskiya tabbas.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na zauren White Blood. Alhamdulillahi, cikin yardar Allah a yau muna tare da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wanda za mu duba al'amuran da suka shafi zaɓe da aka gudanar, sai kuma mu kalli zaɓen da yake gaba, wato na cike gurbi. Mai girma kakakin 'yan sanda, a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allahu. DSP SP Abdullahi Haruna Kiyawa, an gudanar da zaɓe na gwamna da na 'yan majalisar jihohi, wanda zuwa yanzu an kammala, an faɗi sakamako, har ma an aika da sakamako, an fitar da wanda ya ci. Kuma al'ummar jihar Kano da sauran kafafe na yaɗa labarai sun sanar da yadda kuka yi ƙoƙari kuka kama mutane sama da 60 a wannan zaɓe da aka gudanar. Wani ƙarin haske za ka yi wa masu kallo akan wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda aka gabatar da ni, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ni ne jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. A ba abin da za mu ce a wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan, sai dai mu godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan nasara da ya ba mu, wato wannan zaɓe na 2023. A cikin ikon Allah, ba wai ƙarfinmu ko iyawarmu ba, an yi lafiya an kammala lafiya. Tabbas al'ummar jihar Kano sun taka rawar gani, musamman malamanmu da shugabanninmu, domin addu'o'i da suke yi da kuma kalamai da suke yi na zaman lafiya. Wannan ce ta kai mu ga wannan nasara a cikin ikon Allah. Gashi wannan zaɓe an yi shi lafiya an kammala lafiya. Ita dama rundunar 'yan sanda, kamar yadda yake a sashe na 4 na dokar aikin ɗan sanda, wato Police Act ta 2020 wanda aka sabunta ta, aikinmu shine kara wato rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Haka zalika kuma wannan lokacin ma ba mu tsaya a baya ba, aikinmu kenan. Tun kafin ma zaɓen ya zo dama akwai shirye-shiryen da muka gabatar kuma muka gudanar, wato don ganin cewa an yi zaɓen lafiya an kammala lafiya. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa, IGP Usman Alkali Baba, PSC Daga NPM NIPS MDC CFR, ya riga ya ba da umarni an ci gaba da bawa 'yan sanda horo na ganin cewa an ƙware wajen ba da tsaro ɗin. Sannan kuma ya ƙaro mana kayan aiki. Na ce kayan aiki kama daga bindigogi, kayan aiki kamar irin su tear gas wanda ake amfani da shi wurin kwantar da tarzoma da yawa dubunnai, sannan kuma da motoci na aiki da ya ƙaro mana. Wannan sun taimaka mana sosai, wanda a zaɓen da ya gabata ba ma iya bindigogi da sauran kayan aiki su motoci ba, har jirgi aka turo mana daga Abuja, daga babbar hedikwatar 'yan sanda daga Abuja an turo mana helicopter, wanda da shi muka yi amfani inda aka samu kira na gaggawa kawai sai a saita shi a cikin ikon Allah ya tafi, kuma sai mu samu bayanai daga an yi abin da ya kamata. Wannan kenan. Haka zalika wannan zaɓe da kake faɗa, wato zaɓe na cike gurbin nan da za a ƙarasa, wanda an sa ranar da za a yi, kamar yadda kaga mun yi shirye-shirye a baya, to alhamdulillah wannan ai ba wurare ne ma da yawa ba. Za mu tabbatar da cewa insha Allahu an yi komai lafiya an kammala lafiya tare da ba da ingantaccen tsaro a waɗannan wuraren da za a gudanar da waɗannan zaɓuka.
Kiyawa, akwai shekarun baya an ga yadda gab da zaɓe rundunar 'yan sanda ta gudanar da wani gagarumin aiki, ta rinƙa kama mutane kafin lokacin zaɓe, ta kai su kotu, kuma kotu ta tura su gidan yari, wanda shi ma a wannan lokaci an samu tsaro kuma an samu kiyayewa na tashin tashina a lokacin zaɓe. A bana an sami fasa akwatunan zaɓe. Shin akwai wani shiri da 'yan sanda za ta yi kafin wannan lokaci na cike gurbi na kama waɗanda aka tabbatar da cewar waɗannan mutanen in suka ci gaba da zama a cikin gari wasu gurɓatattun 'yan siyasa za su iya amfani da su?
To alhamdulillahi, daga shigowar wannan shekara, wato ta 2023 da aka gudanar da zaɓe, daga ranar 1 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara zuwa kafin a fara zaɓe ɗin, an kama mutane sama da guda 700, duka 'yan daba, wanda aka kama da kayan maye da kuma makamai daban-daban, har da bindiga, har da bindigogi. A haka zalika kuma yawancin waɗanda za ga sun fita sun yi wannan aika-aika na kawowa matsala a wurin zaɓe, ai mun kakkama, wanda kai ma ka faɗa, mun kama mutane da dama wanda suka fito da yunƙurin ganin cewa ba a zauna lafiya ba. A ranar zaɓe, iya daga ranar zaɓe zuwa washegarin zaɓe, an kama mutane 161 wanda aka kama su da laifuka daban-daban na zaɓe, kama daga fitowa harkar daba, Yunƙurin fasa akwatunan da tada hankalin al'umma da irin waɗannan dai makamantansu, wanda kuma gaba ɗaya dama na gaya maka cewa an gurfanar a gaban kotu, sannan kuma daga bayanan da aka samu a gurinsu an ci gaba da gudanar da bincike. Wannan zaɓe da yake zuwa, duk shirin da ya kamata a ce mun yi muna yi don ganin cewa an yi shi ƙalau ba tare da matsala ba. Kuma kai dan gaya maka, a wannan zaɓe ba zaɓe ne na gaba ɗaya ba, wasu wurare ne. So kaga muna da ƙarfin da insha Allahu, da ƙarfin Allah da ikon Allah, za ka ga cewa mun ba da tsaron da ya kamata kuma an yi zaɓen lafiya, wato an kammala lafiya.
Wasu wurare. Allah ya taimaka.
Kafin wannan zaɓen mutane da yawa ma suna ce mana ai zaɓe ma ba zai yiwu a jihar Kano ba, mutane ba su shirya ba, mutane za a ƙona kaza, za a hana zaɓen, za a tashi komai, maganganu marasa daɗi. Amma alhamdulillah al'ummar jihar Kano sun kasance suna addu'a ta zaman lafiya, kuma jami'an tsaro a wannan jiha muna aiki tsintsiya maɗauri ɗaya, tare muke aiki, kama daga sojoji duka kowa da kowa, DSS ne, immigration, civil defense, custom, Road safety, correctional service, kusan da kowa duk tare muke aiki tsintsiya maɗauri ɗaya. To kaga wannan abun haka za mu ci gaba a kai, kuma alhamdulillah al'ummar gari, al'ummar jihar Kano suna ba mu haɗin kan da ya kamata. Idan kana bibiyan kafafen sadarwa na zamani za ka ga bayanan mutane, saboda abubuwan da muke a idonsu muke, in sun kira muna zuwa kuma mu kai ga nasara.
Na'am. To idan muka ƙarasa don duba da yanayin lokaci yana karatowa, a rundunar 'yan sandan jihar Kano, al'ummar jihar Kano sun shaida yadda take ƙoƙari, amma wane hoɓɓasa za ta ba wa tabbacin 'yan jihar Kano cewa wannan zaɓen ba za a samu ko sofanin fasa ƙuri'a ko akwatin zaɓe ba a kowace mazaɓa?
To alhamdulillahi, kiran da za mu yi mu sanar da al'umma shine duk wanda za a gudanar da zaɓe a wuraren su, su fito su yi zaɓe lafiya ƙalau. Da yardar Allah za mu yi duk shirin da ya kamata na ganin cewa an yi komai lafiya, an kammala lafiya. Sannan duk wasu wanda suke tunanin cewa za su kawo matsala, za su kawo tashin hankali, ka san dama muna ba da shawara. Eh, kar ma ka fito. Idan ka ce za ka ɗauko wani makami wai ka kawo ruɗani a wurin da za a gudanar da zaɓen nan da wata manufa daban, to ba za mu bari ba. Mu 'yan sanda ne, kuma wannan kayan aiki da ana ba mu, ana ba mu ne don mu kare lafiya da dukiyar al'umma. Wannan uniform da muna sa ba haka kawai fa muka tafi gurin tela muka siyo yadi a kasuwa aka ɗinka mana ba. Duk wanda kaga ya sa irin waɗannan kaya na ba da tsaro, sai da aka ba shi horo kuma ya ɗauki alƙawarin yin gaskiya da riƙon amana. To alhamdulillah akan haka muke, mun samu horon da ya kamata na ganin cewa an yi komai lafiya, an kammala lafiya, kuma za mu yi amfani duk da ƙarfinmu. In na ce ƙarfinmu ina nufin ba ƙarfin kayan aiki da muke da shi da dabarun aiki da aka koya mana na ganin cewa duk wanda zai kawo matsala, kamar yadda ka ga mun yi a zaɓen da ya gabata, wai ya ce zai kawo tashin hankali ko rikici ko rigima, to insha Allahu zai zo hannu.
To Na'am.
Kuma fa yana zuwa hannu muka yi ram da mutum, to ko shakka babu za mu gudanar da binciken da ya kamata, sannan kuma mu gurfanar da mutum a gaban kotu domin a masa hukunci.
Cikin waɗanda aka kama a zaɓen nan na 2023 akwai waɗanda ake ganin masu riƙe da wani muƙami ne na siyasa. Shin ya kuka yi da su a irin wannan mataki?
To ai dama wai an ce gani ga wane. A ƙwarai kuwa, duk waɗanda muka kama ba shiru muke ba. Duk wanda muka kama mukan fito mu sanarwa da al'umma wane mun kama shi da zargin laifi kaza da kaza da kaza, kuma mun gurfanar da shi a gaban kotu mai lamba kaza, haka muke. Kun gani wani lokaci waɗanda muka kakkama daban-daban wanda akwai zargi a kansu, mun kira 'yan jarida mun sanar musu bayan bayani da muka yi musu, sannan mun gurfanar waɗanda muka gurfanar a kotu, an kai su kotu. Da aka kai su kotu 'yan jarida duk sun bi sun ji yadda ake ciki. To aikin mu muna da yana da iyaka, ba aikin mu ne mu hukunci ba. Aikin mu shine mu gudanar da bincike, mun gudanar da bincike mu gurfanar a gaban kotu. In mun yi wannan mun gama namu, sai kuma abubuwan yanzu ba wai kawai ta wuce ba ne. Akwai waɗanda muna nan muna bincike a kansu.
Suna hannunku.
Eh, akwai waɗanda muna nan ma muna bincike a kansu. In binciken ya nuna da waɗanda aka kama ɗin da kuma waɗanda za mu kama, za mu kamo.
Ba ku kama su ba ne ko kuwa a'a ba ku? Kuna nan kuna bin su.
A ƙwarai kuwa. Ai akwai binciken ya nuna mana abubuwa da yawa. To wannan binciken za a ci gaba da yi, kuma duk wanda aiki ya biyo ta kansa aikin mu za mu yi, saboda aikin dama da aka ɗauke mu yi kenan. Duk wanda ya je aka yi rikici yana da hannu a ciki, muka kama waɗansu suka ce wane ne ya sa su ko wani abu makamancin haka, to bincike in ya taho mu aikin mu za mu yi. Kamar yadda muke za mu ci gaba da yi. Insha Allah.
To duba da yanayin lokaci a nan za mu gintse wannan shiri na wannan rana, sai kuma a tara zuwa wani shirin idan Allah ya kai mu. A madadin shi kansa baƙon namu kakakin rundunar 'yan sanda, a yi wa masu kallon sallama.
To jama'a assalamu alaikum.
Ni kuma da na gabatar nake cewa sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Wide Blood Multimedia a gaido namba ɗaya ku ne.
Cikin duniya labaran ku ne gaskiya tabbas.